Jama'a masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa a wani sabon shirin Dandalin Kannywood. Shirin Dandalin Kannywood shiri ne da yake leƙa masana'antar shirya fina-finan Hausa don zaƙulo muku jarumai ko jaruma da mawaƙa da masu ruwa da tsakiya masana'antar shirya fina-finan Hausa. A yau shirin namu ya yi babban kamu yadda baƙonmu sai kai sallama da masu kallon mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
A bayyana masu suna cikakken suna.
To, a sunana Alhaji Dauda Ɗan Asabe Adakawa, wanda aka fi sani da Malam Barau na Daɗin Kowa.
To, jama'a masu kallon mu, kun ji mu da baƙonmu a wannan sati, Malam Barau ne na cikin Daɗin Kowa. Bisa al'adar wannan shiri, za ka so ka ba wa masu kallo tarihin rayuwa a taƙaice.
To, tarihin rayuwa kamar yadda yake ga al'ada, an haife ni a unguwar Adakawa. Na yi karatun firamare a wannan unguwa ta Adakawa, wato Adakawa Firamare. Daga nan bayan na gama firamare na tafi makarantar sakandare ta Gwammaja 1, wadda da na gama sakandare na dawo kuma na ci gaba da karatu na addini da na allo a makarantu kala-kala, kamar na sauke Ƙur'ani a makarantar Ma'ahad Mai Jalalaini, wadda a yanzu aka fi sani da makarantar Malanta. Bayan na sauke Alƙur'ani da sauran karatuttuka a makarantun Islamiyya, na zo na tafi harka ta kasuwanci, inda na tafi jihar Legas. Na je na ci gaba da harkokin kasuwanci. Na yi manaja a wani kamfanin Bureau de Change da ake kiransa KBR Nigeria Limited. Bayan wani lokaci a can na dawo gida, inda na zo na koma karatu a wannan karan na tafi makarantar School of Health Technology, inda na yi karatun fannin wato X-ray technician.
To, duk da ka shafe tsawon lokaci kana karatuttuka daban-daban, me ya ja ra'ayinka ka shiga masana'antar shirya fina-finan Hausa?
To, a masana'antar shirya fina-finai sai in ce kusan idan ana yin kakanni, gaskiyar magana mu mun zama kakanni a wannan harkar. Domin ba zan manta ba, na fara yin lokacin ba a fara ɗaukar fina-finai a kaset na bidiyo ko kuma na CD ba. To tun wannan lokaci muna yin drama wacce take kulob kulob ne ake bi na drama ɗin. Kusan ce ni na fara drama gaskiya tun shekara 1979, wato a makarantar firamare Adakawa, inda muke da wato kamar drama club. Ko bayansa mun gama mun tafi Gwammaja 1 wajen shekarar 1984 ɗin nan zuwa da 85, muna da club na drama a makarantar Gwammaja 1, wanda duk wanda Allah ya sa yana karatu a daidai wannan lokaci ya san wannan shahararriyar ƙungiya ta 'yan drama na makarantar Gwammaja 1, musamman makarantun mata na kwana, saboda su muka fi ma zuwa mu nishaɗantar, saboda su suka fi buƙatar nishaɗantarwa ta drama a wannan lokacin. Akwai wata drama da mukan je da ita makarantun 'yan matan mai suna Amfanin Ilimi ga Mata, wadda ita muka fi yi a waɗannan makarantu na 'yan mata. Duk mai sauraro na irin waɗanda suka yi karatun a wato makarantar kwana ta wannan lokacin, irin makarantun su Shekara, Gezawa, WTC, GGC, Dala da shauran irin waɗannan makarantu, to lallai lallai suna da labarin 'yan ƙungiyar drama na makarantar Gwammaja 1. A bayan shi gaskiya an tsagaita yin waɗannan harkoki dangane da tafiyar da aka yi ba a gari. Na tafi Lagos, amma Allah da ikonsa da na dawo wajen shekarun 1993, sai na zo na samu za a shirya wani wato wasa da za a tare da shi a Abuja, wanda aka masa laƙani da NAFEST, wato National Art Festival. Wannan wasa mun zo mun shirya shi a nan Kano State History and Culture Bureau, wanda kuma aka gayyace ni cikin shirya wannan wasa, wanda na shiga cikin shiryawar kuma aka tafi da wannan wasan har Abuja wajen bikin buɗe Abujar Kuma aka yi wannan wasa wanda alhamdulillahi Kano State ita ce ta zo na uku a wannan wasa.
To, duk da cewar ka shafe shekaru kana cikin masana'antar shirya fina-finan Hausa, akwai ɓangarori da dama a wajen wasan kwaikwayo. Wane irin ɓangare kai ka fi ɗauka?
To, a duk wanda ka samu yana masana'antar shirya fina-finai, musamman wanda ya kai shekaru kamar nawa, wato za ka tarar cewa role ɗinsa bai wuce ya yi uba ba. Mafi yawanci to ɓangaren da na fi ɗauka ko aka fi bani shine uba. Amma bana mantawa daga farkon al'amari, daidai lokacin da na gama, daidai lokacin da na fara fitowa a fina-finan, saboda kasancewar kamar ni ina aikin asibiti ko kuma karatun da ya shafi harkar lafiya, to sai ya zamana cewa an fi bani na yi likita a cikin fina-finan. Saboda haka da yawancin fina-finai haka sai na ta fitowa a likita, kafin kuma daga baya aka fahimci cewa ai role ɗin uba ɗin ma zan iya taka rawa a shi. Kuma daga baya aka yi ta bani role dai na uba, wanda har yau za ka ga duk ma ko ma waye a industry yanzu, a cikin manyan ma waɗanda suke industry ɗin, to daidai jarumai dai, to kowanne ne za a iya cewa ni babansa ne a fim in mun zo.
Gaskiya. To, aƙalla zuwa yanzu ka yi fina-finai kamar guda nawa?
To, wallahi fina-finan masana'antar Kannywood dai a yanzu aƙalla na yi fina-finai aƙalla da ba su gaza guda 100 ba a ma'aikatar Kannywood, kuma har yau har gobe har jibi ana nan ana yi, a banda kuma ragowar fina-finai da ake yi.
To, ka yi fina-finai aƙalla kusan guda 100. Wanne fim ne wanda ba za ka taɓa mantawa da shi ba?
To, akwai fina-finai da dama waɗanda suke a raina waɗanda zai yi wuya in manta da su. Na ɗaya dai akwai shi kansa a fim ɗin da na fara fita, wani fim na Mai Sana'a, shine fim ɗina na farko na bidiyo. Wani fim wanda ake cewa da shi, ana kiransa Mugun Iri. Fim ɗin Mai Sana'a ne. Wannan ba zan manta da shi ba, kasancewa shine cikakken fim ɗina na bidiyo na farko. Akwai fina-finai da suka biyo bayansa irin su Sojan Gona, irin su Ɗan Duniya da shauransu, su Sara. To duk waɗannan fina-finan duk ba zan manta da su ba. Kusan su ne fina-finai na farko-farko da aka fara ganina a cikinsu, kafin waɗanda aka zo kuma aka ci gaba da ganina a cikinsu.
To, jama'a masu kallon mu, kada ku sha'afa kuna kallon shirin Dandalin Kannywood daga nan tashar mujallar Matashiya. Za mu karɓi saƙon talla, idan mun dawo shirin zai ɗora.
Albishirinku matasa, samari har ma da 'yan mata. Mujallar Matashiya za ta sake horar da matasa sana'o'in dogaro da kai.
Kamar yadda muka saba koyar da sana'o'i domin dogaro da kai.
Daga ciki akwai tace hotuna masu motsi wato video editing, ɗaukar hoto mai motsi videography har ma da mara motsi wato photography.
Yadda ake ɗaukar hoto da bidiyo na zamani.
Koyar da yadda ake tace hotuna masu motsi za ku iya yin rijista akan kuɗi ₦30,000 kacal. Yayin da koyar da ɗaukan hoto mai motsi videography da kuma hoto mara motsi wato photography za a koyar da shi akan ₦10,000 kacal.
Haka kuma akwai gyaran janareto da haɗa man shafawa wanda koyar da su kyauta ne.
Domin neman gurbin shiga za ku iya samun fam akan kuɗi ₦2,500 kacal. A ofishin mujallar Matashiya da ke No. 1B France Road, Sabon Gari a Kanon Dabo. Mutanen da suke sauran garuruwa kuwa za ku iya samun horon ku kai tsaye ta yanar gizo-gizo. Ku sani cewa gyaran janareta da koyar da man shafa da abubuwan da ya shafi gyaran fata dukansu kyauta ne. Domin ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu akan lambar wayar mu kamar haka: 08096399266 ta hanyar WhatsApp ko kuma kira kai tsaye. Ko kuma ku ziyarci ofishinmu da ke No. 1B France Road a Kanon Dabo. Kada ku bari wannan damar ta wuce ku. Mujallar Matashiya, maganin zaman kashe wando.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Aƙalla ka shafe shekaru sama da wajen 45 kana masana'antar shirya fina-finan Hausa. Wane irin ƙalubale aka fuskanta daga farawa kawo yanzu?
To, alhamdulillah, duk abin da kake kuma kana neman ka ci nasara a cikinsa, to ko da ka samu nasarar kamar yadda muka samu a yanzu, to ba za ka iya mantawa da ƙalubalen da ka sha ba a baya.
Gaskiya.
Musamman masana'anta irin ta Kannywood, wadda ba abu ne mai sauƙi ba In kai ba ɗan gata ba ne kai saurin samun gurbi a ciki. An sha gwagwarmaya ƙwarai da gaske, an fuskanci ƙalubale kala-kala, domin bana mantawa a farko ma akan ji tsoron cewa a haɗa ka acting da kai da wane. Saboda idan an riga an haɗa ku gani ake kamar from there kai kuma kai ma ka riga ka ma zama wani kenan. To Allah da ikonsa haka dai za ka yi ta haƙuri, ka fahimta, komai yana zuwa kana jurewa. Kuma dama za ka ga tun farkon abin dama ba abu ne harka ce wadda ake ma biya ba. Mafi yawanci san abin da kake a ranka, musamman mu da muka faro tun daga drama, mu muke haɗa kuɗinmu mu yi abubuwan da muke ganin cewa za su bunƙasa mu a wannan harkar ta drama da muke yi da kuma sha'awarmu da shi, inda kullum la'asar za mu ɗauko mu taho a fage walfaya, mu zo mu yi rehearsal, mu yi drama, mu yi duk abin da za mu yi a nan da kuɗinmu za mu zo mu haɗa kuɗi mu tafi gabatar da wasa da shauransu. To duk a haka waɗannan duk ƙalubale ne waɗanda aka ci gaba da haƙuri da su a rayuwa, kuma har alhamdulillah har Allah ya sa aka kai matsayin da ake kai yanzu a cikin waɗannan harkoki na fina-finai.
To baya da ƙalubale, duk inda aka fuskanci ƙalubale insha Allah muna sa ran nasara. Wane irin nasarori aka fuskanta?
To nasarori alhamdulillah, nasarori ga su nan da yawa. Amma babban nasara ba ta wuce wani abu da kake so a ranka kuma har ya zamana ka zama fitacce a cikinsa ba. Fitacce a cikinsa, duk mutumin da yake yin fim, babban abin da ya fi so ya yi wato shine ya yi sunan da in an gan shi an san wane ne mai kaza. Ko ba haka ba? Shine babban abin da mai yin fim ko jarumi ya fi sha'awa. In an gan shi ya zama cewa an fahimci wannan wane ne. To alhamdulillah mun riga mun kai wannan matsayin a duk inda muka shiga muna godiya ga Allah. Daga nan har Saudiya idan da za a ce zan tafi a ƙasa, to duk garin da na je wani zai zo ya ce, "A ga wane, ga wane, ga wane." To kaga wannan ya isa nasarori. Sannan kuma ga aminci na al'umma da kake samu. Ha kawai za ka gamu da mutum a kan hanya, ka fahimta, zai, "A Malam Barau kaza kaza kaza, a da Allah zo mu je gidana kaza kaza." Je gidanka ba tare da ƙyanƙyaminka ko wani abu ba, ya haɗa ka da iyalinsa ku yi wasa ai dariya a cikin gidansa, ka fito ka tafi lami lafiya, yana murna kana murna. Ina ganin ko iya waɗannan kaɗai sun isa nasarori da kuma abubuwan da mutum zai sa shi farin ciki ya ga cewa lallai kam ya yi nasara a kan wannan abin da tun da farko dama ransa ne yake son wannan abin.
To, ya kake kallon masana'antar shirya fina-finan Hausa a da da kuma yanzu?
To, a masana'antar shirya fina-finan Hausa a da da kuma yanzu, za ka yi mata kallo kala biyu. Gaskiyar magana, irin bunƙasarta da yawan al'ummar da suke cin abinci a cikinta, yanzu babu wannan. Ya zo ya zama na cewa aiki a masana'antar ya zama sai wane da wane. Saboda haka waɗanda suke cikin masana'antar suke sana'a a ciki, suke neman abinci, suka samu rufin asiri, kusan yanzu waɗannan abubuwan sun ja baya. A kashi 10, a kashi 10 bai fi saura kashi 2 ba.
To me ya jawo haka kenan?
Yawwa, abin da ya janyo haka shine, shi Allah shine zamani, kuma komai ya zo dole ka yi ƙoƙari kai ma ka ga ka tafi da zamani, wanda da yawa daga cikin ma'aikatan da masu shiryawar da masu ɗaukar nauyi ba su yadda da su canja da zamani ɗin ba mafi yawancinsu. To wannan shine abin da ya kawo koma bayan da ake gani a cikin harkar.
Kamar na me da me kenan?
To yanzu idan an ce dai harkar fim yanzu in ka kalle ta, kamar yanzu misali da yawa fina-finai sun tashi daga matsayin da ka san su. Da idan za ka yi fim, daga kwalin fim ɗin zuwa tallan waƙa kawai da take fim ɗin, ka haɗa kuɗin fim ɗin gaba ɗaya. Yanzu ka ga baka da kwalin fim poster da za a siya ko ya ma ƙawatar. Haka kuma baka da, ka fahimta, baka da wata waƙa da za ta siyar maka da fina-finai. Mafi yawanci suna kan a tashoshin YouTube ma yanzu, wanda kuma ma waƙa yanzu a fim ɗin zaka ga cewa gaba ɗaya kusan waƙa ba a kasuwarta a fina-finai. Ko da an yi fim ɗin yanzu zaka ga ba lallai ne a samar waƙa ba.
Saboda haka irin waɗannan ƙin juyawa da zamani ɗin ya kawo wa harkar matsala. Kuma waɗanda suka yarda da cewa za su ɗauki harkar a zamanance, 'yan ƙalilan ɗin da suke nan gashi nan zaka ga suna tafiyar da harkar yadda ya kamata, kuma tana da karɓuwa a cikin zamanin.
Amma kana ganin a dunƙule me ya jawo hakan kenan?
Abin da ya janyo hakan, na ɗaya akwai wato ƙarancin haɗin kai a tsakanin masu gudanar da harkar. Da yawa suna yi ne a lokacin suna samun kuɗi, ba su da tunanin yadda za su bunƙasa ta. Na biyu kuma, da yawa a waɗansu sun shiga hassada da ganin ƙyashi ga juna, wanda duk sana'ar da aka same ta haka, gaskiyar magana, ko da an ci nasarar ta, zaka ga nasarar tata ta koma ta zaizai. Waɗannan abubuwa guda biyu sun taka rawa ƙwarai da gaske. Haka kuma akwai 'yan gutsuri-tsoma masu haɗa wannan da wancan, shi ma wannan ya sa an samu farraƙu da yawa a wajen ci gaban harkokin nan na fina-finan a Kannywood.
To a yanzu wace iriyar shawara za ka ba masu shirya fina-finan Hausa, tunda ka ce abin ya koma koma baya, kamar ba a ci gaba a ciki?
To shawarar da zan bayar a matsayina na mai kallon abin ta hanyar da iya fahimta ta take da shi, shine cewa da farko dai ya kamata mu koma mu tafi da zamani. Allah shine zamani, tunda zamani ya zo sai mu karɓi zamani. A nan zan yi wani misali guda ɗaya. Duk inda za ka yi fim yanzu, fim ɗin Kannywood, komai kyansa, komai kyansa, hanya guda biyu gare ka da za ka iya wa fim ɗin nan ya karɓu. Ko kuma ma so kake kawai a kalle shi, to hanya guda biyu ce. Hanya ta ɗaya, ka nuna shi a tashoshin YouTube. Ba kowa ne ike kallon tashoshin YouTube ba, ba kowa ne ike iya tsayawa ya ɗauko fim daga manhaja ta YouTube ya tsaya ya kalle shi a waya ba. Ka fahimta? Wannan kaga hanya ce guda biyu. Sai ɗaya hanyar da ban faɗa ba, ita ce ɗaya hanyar, ita ce ta kaiwa tashoshi na zamani waɗanda za su iya tallata fim ɗin ko su haska shi a gan shi tsawon lokutan da yi. Kuma sanin kowa ne yanzu mafi yawanci single film bai fiye kalluwa ba. Mafi yawanci fina-finai da ake mai dogon zango su ne suka fi tafiya. To kuma fim mai dogon zango, ko da kai mai ɗorawa a YouTube ne, idan ba Allah ne ya sa kana da daurewa akan ɗorawar ba, ka fahimta, za ka ga lokaci kaɗan ka sare. Ka fahimta? Ba kamar tashoshi irin na, in zan kawo misali, irin tasha Arewa 24 ba, wadda ita ce a kan gaba wajen cewa in dai fim ɗinka za a gan shi kuma fim ne mai dogon zango, to gaskiyar magana in ba irin wannan tashar ya je ba, sai kaga kallonsa ya zama cewa a taƙaice ne. Duk da dai akwai waɗansu tashoshin da suke yin ƙoƙari irin su Tauraruwa Talabishin, irin su Hijira da shauransu, amma za ka ga dai cewa ka kai fim ya karɓu ya kallu, gaskiyar magana sai ka dangana da irin waɗannan tashoshin na Arewa 24.
Amma kuma in ka duba ta wani fannin, har yanzu akwai ƙauyuka da lungunan da su har yanzu ba su waye da wannan abubuwan ba. Su kuma ya za a yi da su kenan?
Abubuwa kamar yaya?
Kamar ta YouTube channel da kuma shi tauraron ɗan Adam Kwano kenan.
To ina gaya maka komai a cewa kai fa akwai ƙauyuka da lunguna da ba su waye da waɗannan abubuwan ba. Na ɗaya dai babu wani ƙauye da kake, ka fahimta? Babu wani ƙauye da kake inda ba za ka samu manhaja irin ta Arewa 24 ba. Babu wani ƙauye da kake da ba za ka samu manhaja irin ta YouTube ba. Ka fahimta? Shi yasa ma kowa ya fim ɗin ko da a tashoshin YouTube ya sa shi, zai rinka tallan cewa a yi masa subscribing akan tasha kaza akan YouTube kaza. Saboda haka ko a ina kake, ai yanzu ne ma aka fi wayewa. Domin ina gaya maka ma mutanen da suke karkara ɗin, I mean ƙauyukan dai da kake so ka ce, ai sun ma fi waɗanda suke birni kallon fina-finai akan manhajar YouTube. Domin su aka fi ma turawa fina-finan, su suka fi kallon su. Wannan shine abin da yake da akwai.
To, a dunƙule wacce iriyar shawara za ka ba 'yan masana'antar shirya fina-finan Hausan da kuma masu sha'awar shiga masana'antar?
To masu A shirya fina-finai, gaskiyar magana, mutane ne masu basira da ƙwazo da hangen nesa wajen yadda suke gabatar da shirya fina-finai ɗin. Babu wani fim da Kannywood take yin sa wanda idan ka tsaya ka kalle shi wanda bai amfanar ba ko bai karantar ba. Sai dai idan fahimtar mutum bata kai yadda zai fahimta ba. Saboda haka dole a gode wa masu shirya fina-finanmu, ka fahimta? Sannan uwa uba dole a gode wa daraktocinmu. A daraktocin ma sai ka kula da irin waɗanda yanzu suke su suka rage ɗin, 'yan kaɗan daga cikinsu waɗanda suke iya shirya fina-finan da za a kalla a yaba da su. Daraktocin nan dole kai maganar irin su Yasi Awwal, ka fahimta? Har yau suna shirya fina-finai masu ma'ana. Sa Aminu Bono suna shirya fina-finai masu ma'ana, ka fahimta? Ga daraktoci nan da yawa, su Ali Gumzak, Alhaji, duk suna shirya fina-finai waɗanda suke masu ƙayatarwa ƙwarai da gaske a cikin harkokin fina-finai. Sannan akwai daraktoci masu tasowa, daraktoci masu tasowa masu fasaha da basira ƙwarai da gaske. To dole ka sara musu irin wannan, dole ka yaba musu. Haka kuma producers ɗin da suke yin ƙoƙari su ma su gabatar da ɗan abin da za su iya gabatarwa, su ɗau nauyi, su ma dole sai ka yi la'akari da su. Wannan shine abin da nake ganin idan an yi, kafin kuma Allah ya sa a daɗa fahimtar abubuwa su dawo su hau kan layi, insha Allah za a samu ci gaba mai ɗorewa.
To duba da yanayin lokaci, a ƙarshe me kiranka da al'umma da kuma masoya baki ɗaya?
To babban kirana ga al'umma shine duk inda dai aka je aka dawo, a fina-finanmu su ne fina-finanmu. Duk inda aka je aka dawo, yarenmu shine yarenmu. Duk inda aka je aka dawo, al'adunmu su ne al'adunmu. To idan mun gina akan haka, za mu ga cewa lallai dole mu gina fina-finanmu akan yarenmu da addininmu da al'adunmu, wanda shine zai fi ba da sha'awa, ba mu tafi kwaikwayon al'ada ta waɗansu ba. Duk lokacin da aka yi fim wanda ka ga ya yi daidai da al'adarka da addininka da zamantakewarka ta al'ummanka, wato za ka ga cewa fim ɗin ya shiga maka rai. Domin babu yadda za a yi kai fina-finanka baka tsaya ka ba su a lokacin kalla ba, baka yaba da su ba, ka fahimta? Sannan ka je ka yaba da fim ɗin waɗansu kuma har ka ɗaukaka shi, wanda su ne za su amfana da wannan abun ba kai ba, ba su ma san kana yi ba. Maimakon haka gara ka dawo, wato ka ɗau naka, inda gyara a gyara wa masu yi a rubuce, ko in ka san su ka same su ka ba da shawara yadda za a inganta abin. Kai ma abin da yake naka na yarenka na al'ummarka, kai ma a alfahari da shi kamar yadda kai ma kake ganin wancan nasu suna alfahari da shi. Duk ƙabilun ƙasar nan ba wanda zai je jiharsa kaga ya ɗauka naka fim ɗin shi ya sa yana kallo yana yaba maka, kai kuma sai ka ɗauko nasa, kai kuma kana kallo kana yaba masa. Kuma in ka haɗa da tarihi da quality da ma'ana, duk bai kai naka ba. Domin kowace al'umma tana rayuwar fim ɗinta ne mafi yawanci, in dai ta san abin da take yi, akan yarenta da addininta da al'adarta.
To masu kallon mu, duba da yanayin lokaci, zuwa mako mai zuwa za mu ɗora. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen shirin dandalin Kannywood. Sai kai sallama da masu kallon mu zuwa mako mai zuwa.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mun gode da ganinmu da sauraronmu da aka yi.
To masu kallon mu, Malam Barau kenan na cikin shirin Daɗin Kowa. A madadin wacce ta sada mu da ku, Khadija Ahmad Tahir, ni da na